Waƙa Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya. Wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na, ko ba cikin su ba ne? A cikin su aka samu wanda ya afwan afwan ya Barhama, ya zagi Allah a ciki. A wannan zamanin sai kai shahada, wani saboda son zuciya ko dan sabanin fahimta kawai sai ya zo ya ringa ce ma wai ya ringa ma aibata mutuwa ka. Haka da ina bin social media na goni da sunan malanta, sai yake magana akan cewa wai ahli sunna wai saboda ƙiyayyarsu ga annabi za a ga dukkan malaman su mummunan ƙarshe suka yi. Wanda mu sai dai su yi mana sharri su ce mana maƙiya annabi, amma in ana neman maƙiya annabi su ne, ba wanda ya fi su ƙiyayya annabi. Dalili shine a cikinsu aka samu Abdul Inyas, wanda ya ce akan Inyas zai yi wa annabi kaza, dan ba zan iya maimaitawa ba. A cikinsu aka samu wani a cikin gari wanda har gidansu aka rushe saboda mummunan maganar da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba a Sharifai. A cikinsu aka samu mutumin da ya ce maulidi ko annabi ya hana su sai sun yi. Kaga wannan reni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu aka samu mutumin da ya ridda, wanda ya ridda ya ce salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya, ya ce gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Cewa shari'ar wani, abin da wani ya zo da shi ya fi wanda annabi ya zo da shi kuma a jinsinsa, wannan yana tabbatar da kafircin wannan mutumin. Kuma wannan alamar ƙiyayya ce ga manzon Allah sallama, kuma wannan cin zarafi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin zarafi ne gare shi. A cikin su aka samu wanda suka yi waƙa Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fi Allah Ubangiji na, ko ba cikin su ba ne? A cikin su aka samu wanda ya yi afwan afwan ya Barhama, ya zagi Allah a ciki. To mutanen da suke da wannan wai su ne suke cewa wai mu makiya annabi ne. Tsakaninmu da su waye cikakken makiyi annabi? Idan sun yadda suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu mun yadda duk wani abu na addini a ajiye na kowa, ai na Allah da annabi da kuma fahimtar sahabbai da tabi'ai. Su ma in sun yadda su zo su yi wani irin wannan addini, sai abin da Allah da manzon Allah suka faɗa addini shine, saboda suke ƙaunar da suke wa Allah da manzon Allah. Amma sai suka zo suka ce wai Malam Ja'far wai ga ƙarshen sa. Malam Ja'far wanda wani mai kuɗi a garin nan ya ce da ana siyan irin wannan mutuwar da ya siye ta. Ya mutu a ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana sallar asuba, yana sujuda, yana zikiri, yana karatun Qur'ani. Har ma Professor Muhammad Sani ke cewa tatlul ma'arij kai taqula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru. Ma'ana yana karanta suratul ma'arij, ya karanta ta ne a wannan ranar dan ya ce mana mu yi haƙuri, ba zan wuce alfirjir ba, zan koma zuwa ga Allah. Sai suka ɗauko Albani. Duk Ahlus sunna an zai rasu sai kaga sai ya gama aikin alkhairi yake mutuwa, da aikin alkhairi suke cikawa. Ga ƙarshen dai Malam Ja'far na Albani ya gama karatun Bukhari, ya ɗauki hanya, aka samu 'yan ta'adda suka kashe shi. Sai Malam Idris Abdulaziz, haka suka ringa mai sharri a Bauchi, ya fassara iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, ya ce ba a neman taimakon kowa a cikin abin da ba mai yi sai Allah, sai shi Allah ɗin. Ba za a roƙi waliyai ba, ba za a roƙi sheshinai ba, dan kar ka ce shehinai, sheshinai. Ba za a roƙi malamai ba, haka ba za a roƙi annabawa ba. Wannan taimakon wa za a roƙa? Sai Allah. Akan wannan suka je suka ringa mai sharri, suka ringa haɗa shi da hukumomi, sai Allah ya nuna ƙarshensa mai kyau. Ya mutu a daren Juma'a yana kalmar shahada, sannan Allah ya tara mai gungun jama'a irin yadda ya tara irin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To da me mutuwar shahada, me mutuwar asara a nan gurin? Amma ai akwai shehun ku ɗansa a hatsarin mota ya mutu, shi kuma wannan irin mutuwa yayi. Akwai wanda ya ɗora Ƙur'ani ya ce yin izala gaskiya ce, Allah ya masa kaza, ya tarwatse ko bai tarwatse ba? Amma ku ce muna mutuwar ƙarshe. Malamanmu suna kyakkyawan zatonmu da yaddan mu shi kyakkyawan zatonmu da fatan da muke musu shine sun yi shahada. Sai kuna kawo ɗansu malamai, ina kallon shi yana yi. Saboda me? Saboda yana daga cikin mutanen da suke son dole sai sun yi wa Malam Lawan Triumph sharrin cewa ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ba, ƙarya ce da sharri da makirci.
Laifinsa shine yana karanta Jawahirul Ma'ani yana bayyana wa mutane. Laifinsa shine yana ɗauko munanan aƙidun 'yan bida'a yana bayyanawa. Da haka da ya za a rufe masa baki shine a mai sharri, a ce ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma muka ce bai taɓa ba. Da haka in mutane 'ya'ya ne ta fuskar dalili, ai za a kira Malam Lawan Triumph, za kuma a kira su. Daga ranar ina tabbatar muku ɗaya bisa ukun 'yan bida'a garin nan sai sun zama 'yan izala, insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala. To waɗannan bayan Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairat. Ma'anar wa ula'ika lahumul khairat, Al-Hasan al-Basri yana cewa abin da ake nufi waɗannan bayan Allah da suke wannan jihadin alkhairi ya tabbata a gare su. Wasu malaman sai suka ce ana nufin alkhairin duniya da lahira, kamar al-Imam Ibn Kathir ma yana ciki. Ma'ana fi daril akhirati fi jannatil firdausi wad darajatil ula. Ma'ana a duniya za su samu alkhairi, sannan za su je samu jannatul firdaus da dukkan ni'imomin da ake samu. Shine ma'anar ula'ika lahumul khairat. Al-Hasan al-Basri yake cewa abin da ake nufi da ula'ika lahumul khairat, ya ce a nan fa abin da ake nufi alkhairat shine an-nisa aljamilat. Ma'ana ranar alkiyama za a ba su mata kyawawa. Kaga wani ya ce kuma gauro ne fa. Za a ba su mata kyawawa. Menene hujja kai? Ce fihinna khairatun hisan. A cikin aljanna akwai mata zababbu kyawawa da aka tanadar wa muminai. To Hassan al-Basri ya ce za a samu wannan. Muna gane ha? Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine za a ba su jin daɗi da rayuwa da duk waɗansu abubuwa. To waɗannan shine fassarar da malamai suka yi, ma'ana da ya samu dukkan alkhairi a duniya, za su samu alkhairi a lahira. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. To me yasa suka rabauta? Kaga wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da suke cewa sahabbai yan aljanna ne za su rabauta, domin waɗanda suke tare da manzala sallallahu alaihi wasallam suwaye? Allah ya ba su shaida sun yi jihadi da dukiyarsu da rayukansu, kuma Allah ya ce suna da dukkan alkhairai, kuma Allah ya ce su za su rabauta.